Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitsarin faƙo, kashi na uku. Hannu na kai na shafa cikina, sai lokacin komai ya shiga damun. Ɗan adam kayan Allah, mutum mugun ice. Da rawar jiki Salis ya fita kiran likita, wanda na ji sun kira da Dr. Badamasi, mutumin da duk duniya bayan Alhaji Labaran, babu wanda na tsana kamar sa. Domin na hakikance shine wanda Salisu yake faɗar ya ba da shawara akan yayana. Da kyar na tsaya ya duba ni, a lokacin ina na ta jera min sannu. Har suka ƙaraso bayan gwaje-gwaje ya tabbatar musu da komai lafiya. Sai a lokacin na ji wai haihuwa ne, saboda na shiga wani yanayi da ya tilasta min naƙuda lokacin ta bai ba. Duk da cewa ciki na shiga watanninsa na haihuwa, amma kwanakin EDD na ba su cika ba. Duk da yayana baya cikin hayyacinsa, na ga tsantsar tausayi na a idanunsa. Kwana na biyu Alhaji Labaran ya zo, sai dai na yi iyaka ƙoƙari na matuƙa wajen ɓoye tsanarsa ko wani abu makamancin hakan. Domin na lura shi ɗin mutum ne mai matuƙar haɗari. A kuma ranar ne idanuna suka sauka akan mutumin da zuciyata ta samu doka da ba zan manta da ita ba. Wani matashi da Alhaji ya zo da shi da sunan ƙaninsa ne sosai fuskarsa ta min yanayi da wanda na taɓa gani. Zuciyata ta shiga kai kawo wajen tantance inda na san fuska. A ƙarshe da na tuna ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da suka shigo garinmu ne, na ga lokacin da hiraminsa ya zame. Tabbas, na shaida shi, amma ban yi garaje ba, na barwa zuciyata zan jira dawowa Abdallah. Hajiya Rakiya ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen kula da ni a jinyata. Takan zo da rana da kuma yamma, amma ba su taɓa haɗuwa da su Alhaji ba. Haka ma Alhaji Husaini ya zo duba ni sau ɗaya, a wayarsa ne ma muka yi magana da Abdallah, ya bani haƙuri tare da sanar da ni suna jarabawa ne. A lokacin na sanar da shi na gano wani cikin waɗanda suka kawo hari garinmu, amma idan ya dawo za mu yi magana. Kamar zai fito daga cikin waya saboda farin ciki, ya kuma gargaɗe ni da kada na sanar da ko ina. Ranar da muka cika kwanaki 4 a asibiti, ina kwance na ɗanyi kwanciyar gicciye. Jaririyata tana gefe na tana shan mama, ina mita hana mu bacci da ta jiya, saboda kwana ta yi kuka. Dr. Sabrina ta shigo. Likita ce mai faran-faran da jama'a sosai. Ita take kula da ɓangaren yara da aka haifa. Kuka jaririyar ta sake saki mai ƙarfi, sai na ɗago ta ina jijjiga ta, amma kamar tunzura ta nake. Haɗe fuska ta yi sannan ta karɓi ta tana furta, "Halima, na sha jan kunnenki akan karki ba yarinyar na abinci daga kwance kin ƙiji ko?" Dan haɗe fuska ni ma ne tare da furta, "Wallahi dakta na gaji ne. Kuma dama ina neman ki ki duba ta, jiya ta kwana kuka ban samu bacci ba." Bata tanka min ba, ta sa hannu ta ɗauke ta. Baki ta saka tana hura kunnenta. Sai kuwa ta motsa ƙafafu ta saki kuka. Sake hura kunnen ta, sai gashi ta yi lif tana ajiyar zuciya. Ta galla min harara tare da yin kwafa. "Ga abin da nake faɗa miki na aikin ƙiji. Illa bawa jariri nono a kwance. Shine dalili na farko da yake haddasa ƙananan yara su yi ta ciwon kunne, musamman ma mai ruwa. Abin da kuka kasa fahimta shine, akwai mahaɗa tsakanin kunnen yaro da kuma maƙoshi, wanda bata gama haɗuwa ba sai an ɗauki wani lokaci. Wannan bayar da nono a kwance yakan haifar da suɓucewar wani kaso na cikin mahaɗar sai ya tafi ya kwanta, wanda shine yake zama wannan ruwan mugunya da zaki ga yana kwaranyowa daga kunnen yaro." Ya Allah, yanzu dakta yarinya ta kurmancewa za ta yi? Ba za ta kurmance ba, amma gaskiya sai kin sa lura sosai. Bari tunda ina da lokaci in bambance miki nau'ikan ciwon kunnen da ya fi addabar yaranmu. Ƙananan yara tsakanin wata 6 zuwa shekaru 3 sukan yi fama da wani irin ciwon kunne da ake kira da otitis media. Shi otitis media ciwo ne wanda yake ciwo a tsakiyar kunne. Ciwon kunne ya fi faruwa da damuna, kuma yana zuwa da zazzaɓi wani lokacin mai tsanani, sai dai sau da dama bai cika zama abin damuwa ba. Akwai kuma wani ciwon kunnen da ake kiransa da otitis external. Wannan shine kuma yake shafar wajen kunne. Ko da yake yara ba su cika kamuwa da shi ba kamar na farkon. Yawancin ƙananan yara suna fama da ciwon tsakiyar kunne, musamman ƙananan yara da suka kasance daga cikin wannan jerin. Yaran da aka haifa ba su kai lokacin haihuwa ba. Akwai yaran da suke yawan jin sanyi sosai, sannan akwai yara waɗanda ba sa son wari, kamar hayaƙin taba da sauransu. Ko kuma yaran da ba a ba su nono ba, wato waɗanda ba su samu shayarwa daga mahaifiya ba, da kuma yaran da aka baiwa abincin gwangwani. Mafi saurin kamuwa daga cikinsu su ne irin yaran da ake shayar da su abincinsu daga kwance. Wasu ƙwayoyin cuta ne suke kawo ciwon tsakiyar kunne. Ƙwayoyin cutar na tafiya daga bayan maƙogwaro yayin da eustachian tube ya lalace. Wannan ne yake kawo ciwon tsakiyar kunne. Shi yasa yara masu yawan jin sanyi ko kuma masu fama da ciwon maƙogwaro ke kamuwa da ciwon kunne, wato otitis external. Shi kuma yawanci yana faruwa ne saboda rashin tsaftar fatar jiki da ƙwayar bacteria. To dakta, ya alamominsa yake? Kai Halimatu zulƙin muzalaƙo, ɗa daga cikin roƙon uba kwabo. Ki bari na mutu sai ki binne ni mana. Ai zan kai ki inda kike son zuwa.
Alamun ciwon, wato ciwon cikin kunne, otitis media. Yawancin manyan yara suna fama da ƙaiƙayin kunne da kuma zafi. Ƙananan yara ba sa iya magana, amma za su kasance da zazzaɓi mara misali. Hakanan za su kasa yin bacci, su riƙa sosa kunnensu. A wasu lokutan har ya jini, kuma sukan kasa iya sauraron ƙara ko kuma amo mai ƙarfi. Za a iya samun fitar ruwa mai ƙwayoyin cuta daga kunnuwa. Ciwon bayan kunne shi ma yana da zafi sosai. Yana sa ƙuraje sosai a bayan kunnuwa, wanda a Hausance muke kira da ƙimi. Ana iya ba yara 'yan ƙasa da wata 6 maganin kashe ƙwayoyin cutar antibiotics. Shan maganin na rage zafin ciwon. Yara suna jin sauƙi yayin da suka fara amfani da maganin kashe ƙwayoyin cuta. A nan yana da muhimmanci ga iyaye su kiyaye umarnin likita har ƙarshe. Shan topical antibiotics da man shafawa suna maganin otitis external. Sake ganin likita na da amfani idan yaro yana da ciwon kunne ko yana amai sosai. Idan kuma yana zazzaɓi fiye da sa'a 48 da kumburi bayan kunne. Idan yana bacci sosai, ƙuraje a kunne, baya ji sosai ko gaba ɗaya. Kunne yana ɗaya daga cikin sassa masu muhimmanci sosai a jikin ɗan adam, wanda ba a kasafai ake gane muhimmancinsa ba, sai ya kamu da wata matsala. Kuma amfaninsa ba wai kawai a jin magana ya tsaya ba. A'a, yakan taimaka wajen sa daidaito idan mutum ya miƙe tsaye ta yadda ba zai faɗi ƙasa ba. Kunne na da ɓangarori uku, na waje da tsakiya da kuma can ciki. Fatar kunne da ƙofar kunne ta waje su ne ɓangare na waje ɗin. Amfanin wannan sassa shine tare iska da amo ya saita su zuwa cikin kunne. Wannan ɓangare bai cika samun ciwo sosai ba, sai dai akan iya yanke shi a haɗari ko kuma da abubuwa masu kaifi idan wata tarzoma ta tashi misali. Ita kuwa ƙofar kunne ana iya ganin dattin kunne a fitar da ita ta wannan ɓangare. Ɓangare na tsakiyar haɗe yake da maƙogwaro, ta yadda ƙwayoyin cuta daga maƙogwaro kan iya saurin shiga kunne, musamman ga yara, tunda hanyar da ta haɗa su gajeriya ce. Ruwa ma kan iya shiga wannan ɓangare na kunne a yayin wanka ya hana musu sakat. Daga can ciki kuma akwai wani ɓangare inda dodon kunne yake, wato cochlea, da wasu ƙananan ƙasusuwa guda uku. Jijiyar da ke da alhakin sa mutum jin magana a jikin dodon kunne take, wato kenan dodon kunne shine ke da alhakin jin magana. Su kuma ƙasusuwan sukan taimaka a jiki wajen daidaito. Abubuwa da dama kan taɓa lafiyar dodon kunne har ma a rasa shi ta hanyar hujewa. Abubuwan su ne ƙwayoyin cuta kamar sanƙarau ko wasu magunguna na nasara kamar jantamasin ko na gargajiya, ko kuma a huda shi ta hanyar susa da wani abu mai tsini, ko kuma ta hanyar faɗawa ruwa da ƙarfi, ko buguwa ta sanadiyar haɗari, ko ta hanyar jin ƙara fiye da ƙima, ko ma abin da ya faru tun a ciki. A haifi mutum a haka baya ji. Akan iya dashen wani dodon kunnen idan buƙatar hakan ta taso. Idan ruwa ya shiga kunne, misali kamar a lokutan wanka, za a iya sa tsinke mai auduga a goge. Idan bai fita ba, a bari bayan kamar kwana 2 zai tsane da kansa. Sai dai idan ba a je ya tsane da kansa ba, ya kamata a je asibiti. Masu aiki da kamfanin da suke da injina masu ƙara ko filin tashin jirgin sama, dole su riƙa toshe kunnuwansu a kullum domin kiyaye lafiyar dodon kunnensu. Irin wannan ƙara ma takan iya fasa dodon kunne. Masu aiki a irin waɗannan wuraren yana da kyau su riƙa zuwa gurin likitan kunne aƙalla sau ɗaya a shekara don kula da lafiyar kunnensu. Haƙƙinsu ne su nemi kamfanin ya samar musu abin rufe kunne da kuma likitoci domin kula da lafiyar kunnensu. A ƙasashen da suka ci gaba, idan babu irin wannan a kamfani, ma'aikata za su iya kai kamfanin ƙara kotu don a tabbatar da an sami yanayin aiki wanda ba zai taɓa lafiya ba. Waɗannan su ne hanyoyi da za su iya sa a kamu da ciwon kunne da ma wasu hanyoyi daban-daban. To dakta, hanyoyin kariya fa? A mafi yawan lokuta ba sai an fitar da dattin kunne ba, dattin da kansa yake fita, wato kunne shi yake wanke dattinsa da kansa. Yakan wanko shi ya turo shi ƙofar kunne. Za a ga dattin launin ruwan ƙasa a naɗe a jikin wani abu mai danƙo. Idan har ta kama sai an cire wannan abu mai danƙo, to kada a yi amfani da abu mai tsini. A sa irin abin goge kunnen nan mai auduga a bakin kunnen a fito da shi a hankali. Wanke hannuwanka da na yaro a koda yaushe. Shayar da yara nonon uwa, daina ba yara abincin kwalba lokacin suna kwance ko shayar da su a kwance. Daina amfani da kayan susa masu tsini, daina shan taba a ɗakin da ƙananan yara suke, da kuma yi wa yara rigakafi yana rage wannan ciwon. Yin allurar rigakafin mura mai zafi kowace shekara. A ƙarshe, idan yaro ya kamu da ciwon kunne, kada a yi amfani da auduga a kunnen, domin za ta iya ƙara girman ƙwayar cutar. Kada a ɗaga maganin kashe ƙwayoyin cuta a kunnuwan yara, zai iya kawo fashewar kunnen. Kada a share kunnen da auduga domin kauda danƙon kunne. Ta ƙarashe tana murmushi mai sauti. Gaskiya na gode likita, kuma insha Allah zan kiyaye.
Mun ci gaba da samun kulawa ni da ɗiyata har aka sallame mu bayan shawarwari daga likita kan yadda za ta samu kulawa yadda ya kamata. A ranar da za a ba mu sallama ne kuma na sake jin abin da har na koma ga Ubangiji na tabansa ba zai daina mintsinin zuciyata ba. Yana kwance a gadon asibiti, kasancewar ɗaki na VIP ne kamar yadda na ji sun faɗa. Alhaji Labaran ne da Salisu da kuma Yaya Kamala suka shigo. Ni kuma lokacin na rufe idanuna kamar ina jin bacci. Salisu, burinmu ya cika. Yau ɗan Gilbowa da cingam ɗinsa sun wula. Na so a ce har da ɗan kaɗafinsa, amma ba komai, shi ma zai iya zama kifin cikin fatsarmu. Haka kawai na ji kaina ya ɗaure game da kalamansa. Ban fahimci sauran zantukan ba har suka gama. Da haka suka fita cike da farin ciki da nishaɗi. Yana buɗe idanuwa na muka haɗa idanu da yaya, na ga tashin hankali sosai a cikin idanuwansa. Sai dai kalmar Gilbowa ita ce take ta yawo a kwanyata, amma na kasa haɗa komai sai na haƙura. Motar da Salisu ya ɗauko mu a ciki na tsayawa na soma ganin jerin gwanon motoci suna fitowa daga ɓangaren gidansu Abdallah. Kaina ya ɗaure, da mamaki na dubi Inna. Ina taron siyasa ake yi ko me? Da sauri ta bani amsa da eh, yayin da Salisu ya carab ya furta, a alantana. Ai wannan mai neman sunan Alhaji Husaini Gilbowa ne 'yan ta'adda suka shiga har gida suka kashe shi da matarsa da kuma mai gadinsa. Ɗansa ne kaɗai ya tsira. Ban sake sanin inda nake ba, sai farka ne na ganna akan gadon innarmu. Gefe na kuma ‘yata ce da inna. Hawaye ne suke bin fuskata ɗaya bayan ɗaya, yayin da zuciyata ke mugun suya kamar za ta faso ƙirjina. Lallai sai yanzu na tara na kuma ɗebe kalaman Alhaji Labaran. Ɗan Gilbuwa ya wula tare da cingam ɗinsa, wato Umman Abdallah ce cingam, yayin da Abdallah ya zamo ɗan kaɗafi. Lallai kuwa ɗan kaɗafi sai ya ɗafe wa duk wani jin daɗin rayuwarsa matuƙar ina numfashi. Na yi furucin a zuciyata. Haka na yi nisir ba magana. Inna ta yi ban bakin ta yi nasihar, amma gani nake da na buɗe baki zan magana. Kamar zan faɗi abin da na ji ne, ne kuma na ƙudiri babu mai jin hakan bayan Abdallah. Ita kanta mutuwar da take ta kai ka tana nuna min babu komai ne saboda in dawo da nutsuwata. Ban sa Abdallah a idona ba, ban kuma sa ran hakan ba, domin na san duk inda yake ina ransa. Haka kuma duk inda yake ina da tabbacin kwanciyar hankali ta yi karanci a gare shi. Ranar kwana 7 da asuba muka tashi da bugun ƙofa. Inna ce ta yi ƙarfin halin buɗewa domin ranar yayi bai kwana a gida ba. Haka muka kwana cikin zillimi, Inna na tunanin a wani hali yake, ni kuma ina tunanin su Alhaji Labaran suna son su gudanar da ƙudurinsu ne a kansa. Tana buɗewa sai ga Abdallah ya shigo, sanye yake cikin doguwar jallabiya fara, hannunsa riƙe da carbi da kuma kwalin biskit. Bayan sun gaisa Inna ta yi masa gaisuwa domin zuwanta bata samu ganinsa ba. Juyowa ya gare ni, yayin da Inna ta fita ta bar mana ɗakin. Yana buɗe bakina zan masa magana sai kuka. Bai hana ni ba. Hasali ma hannu ya saka ya ɗauki ‘yata ya rungume ta a ƙirjinsa. Har sai da ta yi ‘yar ƙara. Ya haƙuri ummi na, kin ji? Ya furta da muryar da ta ƙara karye min da zuciya. Gaba ɗaya tausayinsa ya gama na ƙurƙusar zuciyata. Hannu ya sa yana shafa kanta. Ta yi lif da ita kamar mai bacci. Duba na ya a tausashe. Ki yi haƙuri Lantana, zan miki karambani. Ki min alfarma in sa a ɗiyarki sunan ummina. Amma za mu riƙa kiranta da Aufana. Kana da iko a kaina da komai na Abdallah. Ballantana kuma yadda ba ni da takamaiman sanin mahaifin, kar ki kuma. Matuƙar ina raye ba za ta yi kukan rashin mahaifi ba. Kuka ne ya ƙwace min. Ga kwalin biskit nan, ki rarraba wa maƙota. Ni zan koma saboda sadakar su Abba. Yaya Abdallah, na san wani abu game da rasuwar su Abba, duk da kokwanto nake yi, amma akwai alamun lauje cikin naɗi. Da sauri ya dawo ya zauna. Ban ɓoye masa komai ba game da farkon alaƙar mu da Alhaji Labaran da Salis, har ma da abin da na ji da kuma wanda nake zargi kan yaron da suka zo da shi. Gumi ne ya shiga tsatsafo masa. Halimatu, lallai kin zo da babban lamari, amma ki riƙe wannan sirrin a zuciyarki, ki kuma bani lokaci domin gudanar da bincike yadda ya kamata. Amma abu na farko da za mu soma, dole ne mu kuɓutar da Yaya Kamala. Babi na huɗu. Kwanci tashi babu ya auren Ubangiji. Afana ta yi bulbul da ita sakamakon kulawa da take samu sosai. Abdallah yana kula da mu ƙwarai da gaske. A ɓangare ɗaya kuma mun mai da hankali sosai wajen ganin mun kawo ƙarshen Alhaji Labaran, amma abin ya ci tara. Domin duk wata kafa ya kange ta. Gaba ɗaya Abdallah ya fita a hayyacinsa, ya rame ya zabge. Ba mu ƙara shiga tashin hankali ba, sai da muka wayi gari gidansu Abdallah ya kama da wuta cikin dare, komai ya ƙone. Da kyar Abdallah ya sha, bai tsira da komai ba sai waya da ATM ɗinsa da kuma takardunsa na makaranta waɗanda gaba ɗayansu suna wajena. Babu wanda bai tausaya halin da Abdallah ya samu kansa a ciki ba. Abun mamaki sai kuma ga takardun sammaci daga banki, wai ana bin Abba kuɗi. Wanda Abdallah ya tabbatar min da duk sharin Alhaji Labaran ne.
Duk wata dukiya da ya mallaka sai da ya zama na babu ita, domin Alhaji Labaran ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya handame komai, inda ya fitar da wasu takardun bogi na shaidar kuɗaɗen da yake bin abbansa Abdallah masu yawa. Gashi babu wata shaida da Abdallah zai gabatar domin komai ya ƙone. Abu ɗaya ya dogara da shi, lauyan mahaifinsa. Sai dai abin da ya ɗimauta shi shine samunsa a matsayin lauyan Alhaji Labaran. Dole muna ji muna gani muka zuba sarauta Allah idanu, amma ban fasa faɗa Ubangiji ba. Sai dai ganin yanayin da yake ciki, hankali na ya mugun tashi matuƙa. Abdallah ba shi da nutsuwa, sai da ya zama na ganin shi ya so mai mun wuya, rayuwa ta so mai mana kunci. Domin ko me yaya Kamala zai shigo da shi, ina ƙoƙarin ganin ban ci ba, kuma ‘yata ma bata ci ba. Rashin samu daga Abdallah sai ya sa na yanke shawarar dawo da sayar da abincinmu da muka watsar da sauran abin da ya rage mana, domin bana buƙatar in gina rayuwar ‘yata da haram. Na lura in na yawan ƙorafi akan ciwon yaya Kamala yadda yake kwan gaba kwan baya. Sai ya kamar ya warke, amma wasu lokutan idan ya tafka wani shirman sai Allah. Saka damuwa da ta yi a ranta ya saka mata hawan jini mai zafi, dalilin hakan ɓarin jikinta ya shanye. Jinyar da inna ta kwanta ya sa na watsa da batun karatu da na so farawa. Na tsira da ɗan abin da na koya daga Abdallah, amma Hausa na iya raɗau, babu abin da bana iya rubuta kuma na karanta. Karin magana kuwa kamar jakar Kano. Wata safiya a kwana ta tashi da zazzaɓi, gashi Abdallah bai shigo ba. Domin ko ba komai, yana ƙoƙarin ganin yayi kange-kange ya samo mana abin da za mu buƙata. Inna ta lura bana cin abincin gidan sai wanda Abdallah ya kawo. Ta kuma matsa min da son jin dalili. Sai dai na kasa sanar da ita domin bana son ɗaga mata hankali. A wannan safiyar na shiga ɗakin yaya na same shi yana ta sauri. Yaya, magana na zo mu yi da kai. Magana akan me, Lantana? So nake na san wani aiki kake yi wa Alhaji Labaran. Bai shafe ki ba, kuma sanin hakan ba zai ƙare ki da komai ba. Ko da kuwa safarar miyagun ƙwayoyi da makamai ne? Na furta ina tsare shi da idanu. Kallo na ya a tsorace yana girgiza kai. Kada ki ce mini da gaske kin ji tattauna Alhaji Salisu wanda suka tabbatar min da cewar shine ya sila haihuwarki. Wa ya faɗa maka haka? Na faɗa ina duban sa. Su suka sanar da ni, domin su suka sa ki a mota kafin in ta fito, kuma sun bani tabbacin bakin ki ya furta wasu kalamai cikin fita hayyaci. A saboda haka suka yi amfani da ki a matsayin garkuwata. Ke ba ke ba ma, hatta inna da Aufana suna cikin hatsari matuƙar na bijirewa aikinsu. Gurfana ne akan gwiwoyina ina kuka. Ya Kamala, don girman Allah ka haƙura da wannan haramtaccen kasuwancin. Ka san rayuka na wasu Alaji suka salwantar saboda son zukatansu? Mu yi nisa da garin nan kawai. Lantana, ko ina muka je suna biye da mu, domin su ne ƙasar. Ki yi haƙuri, na miki alƙawarin duk rintsi babu abin da zan bari ya taɓa lafiyarku. Daga lokacin da ka samu matsala da ciwon mantuwa na shiga tashin hankali yaya. Amma a yau na gwammace a ce mutuwa kai muka ga gawarka da wannan rayuwar da kake yi. Lalle kana cikin ɓata, ka ci amanar tarbiyyar ina da kuma baba. Ka sani, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma insha Allahu sai na ga bayan ku. Ficewa ne daga ɗakin ina sharɓar ƙwalla. Maganin da na je in samu kuɗi wajensa fasawa ne, domin na lura yaya yayi nisa kuma baya jin kira. Da magariba Abdallah ya zo. Mun jima muna tattaunawa, a nan ya shirya min hanyoyin da za mu bi mu shirya yaya gada zare da jami'an tsaro za su kama shi. A tunaninmu idan ya ji wuya zai bayyana su waye suka saka shi aiki. Sai dai abin da ba mu sani ba, cikin jami'an ma rabi duk mutanensa ne. A ranar da aka turo yaya inda zai je ya karɓo kaya, a ranar ni kuma na saci wayarsa na tura jami'an tsaro wajen. Sannan na goge message ɗin da na tura. Lokacin da yaya je hannu ya sha matuƙar wahala. Daga baya Alhaji Labaran ya san yadda ya karɓo shi ta hanyar shaida takardun asibitinsa na rashin lafiya. Inda aka juya lamarin aka alakanta shi da yarfin siyasa tunda an san yaronsa ne. Nan da nan gari ya ɗauka kan ana masa baƙin ciki ne. Bayan yaya ya dawo da kwana 3, aka shigo har gida a gaban idanunmu aka kashe inna. Lamarin da ya matuƙar gigita tunaninmu. Muna ji muna kallo, Hamana yaron Alhaji Labaran ya mata yankan rago. Ranar yaya baya nan. Ban sake sanin abin da ya faru ba sai farka ne na ga mata cike da ɗakin inna. Ban iya cewa komai ba. Daga ni sai Allah sai Aufana da ko magana kirki bata iya ba, tunda lokacin tana da shekaru 5 a duniya. Lokacin da yaya ya iso, ko ɗaga kai ban yi na kalle shi ba. Haka aka gama makoki ba tare da kanzil ya shiga tsakanina da shi ba. Alhaji Labaran ya sa an kashe inna ne saboda ya nuna yaya da gaske yake, mu ɗin garkuwarsa ne. Shi yasa aka kashe inna da suka kira da ƙarasa ta kawai suka yi, dama gawa ce. A tunanin Alhaji Labaran yaya yana da hannu akan zuwan jami'an tsaro, bai san dushiri na ba ne. Muna cikin wannan taraddadi takardar samun damar ci gaba da karatun Abdallah ta fito, inda zai tafi ƙasar Egypt domin ƙarin karatu. Sosai hankalinmu ya tashi, sai dai muna duban hakan kamar wata ƙofa ce a gare mu, Ta kawo ƙarshen Alhaji Labaran. Kuɗin da suka rage wa Abdallah gaba ɗaya ya danƙa mini da sunan kula da Aufana ta hanyar faɗaɗa harka abinci na. Tafiyar Abdallah da sati 2 na soma wani tunani a raina. Sosai na sako, na nuna ya komai ya wuce. Nan da nan muka soma shiri da shi. Sosai ya saki jikinsa da ni, baya ɓoye min duk wata damuwarsa. A wannan lokacin na fahimci matsi da tilastawa da yake fuskanta daga wajen Alhaji Labaran. Abu ɗaya da na soma yi shine yunƙurin an karar da shi da ya daina karɓar magani daga hannun Dr. Badamasi, sai dai ya je asibitin da ake duba shi tun farko ya karɓo. Ya yi na'am da wannan shawara, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ciwonsa ya sauƙi sosai. Babu zafin ran da yake yi a baya. Da wannan damar na samu abubuwa da yawa game da su Alhaji Labaran ta hanyar wayar Yaya Kamala ba tare da ya ankare ba. Na kuma ɓoye su, ɓoyi mai kyau. Sai ya kasance Yaya ba shi da burin da ya wuce kyautata mana. Duk lokacin da ya kawo kayan abinci ina karɓa, amma sai na bayar da su sadaka. Da kuɗina na sa Aufana a makaranta, kuma alhamdulillah tana fahimta babu laifi. Kamar ɗaukewar ruwa, haka Salisu da Alhaji Labaran suka ɗauke kafafunsu daga gidanmu don bayan rasuwar Inna. Yaya kuwa bai fasa masa aiki ba, kasancewar lokacin siyasa ya matso sosai, ya samu sassauci daga aikin safarar da yake musu. Wata ɗaya, biyu, shiru, babu Abdallah babu labarinsa. Ko waya ma gaba ɗaya mun daina samu. Hankalina ya tashi sosai. Ga mugayen mafarkai da nake yawan yi a kansa. Ban gushe ba ina kaiwa Ubangiji kukana. Cikin ikon Allah, bayan shekara 2 na samu wayarsa. Rana har sadaka ne saboda murna da farin ciki. Sosai ya kwantar min da hankali, tare da nuna min wayar tasa ce ta ɓace a hanyar zuwansa. Kuma ko da ya suwafin ɗin layinsa ba shi da lambobinmu. Haka ba shi da wanda zai samu ya bashi. Ranar ma ni ce na gwada kira kamar yadda nakan gwada lokaci zuwa lokaci, na sa'a kuma ta shiga. Afana ita ce wadda ya soma tambaya, daga nan ya ɗora da batun karatuna. Ban ɓoye masa ba, na bayyana masa bana karatu. Faɗa ya min sosai, daga bisani muka yi sallama. Kai jama'a, lallai wannan Alhaji Labaran da hatsari suke. To wai taya Abdallah da Lantana ma za su yaƙe shi? Su kansu ma taya za a yi su kuɓutar da kansu daga sharrinsu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.